Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. 'Yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya sun sanya hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen shekarar 2023. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya koka akan yadda ake ƙara samun yaduwar labaran ƙanzon kurege a Najeriya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi gargaɗi cewar akwai yiwuwar ɓullar annobar Ebola a Najeriya. Wata kotu ta aike da ajiyar wani matashi mai shekaru 20 a gidan gyaran hali bayan samunsa da yi wa wata mata mai shekaru 40 fyaɗe tare da sace kuɗinta. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 3 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wuni lafiya. 'Yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyu daban-daban sun sanya hannu akan tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Masu neman ɗarewa a kujerar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP, APC, LP, NNPP da sauran jam'iyyu sun halarci ɗakin taro na International Conference Center da ke Abuja tare da sanya hannu a kan goyon bayan zaman lafiya a zaɓen shekarar 2023. Hakan na daga cikin tsarin da aka tanada domin tunkarar zaɓen shekarar 2023. 'Yan takarar sun saka hannu da amincewar kaucewa duk wata hanya da ka iya barazana ga zaman lafiya a Najeriya. Tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ɗage takunkumin tallan 'yan takara da yaƙin neman zaɓe a jiya Laraba. Ana sa ran za a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 a ƙarshen watan Fabrairu da farkon watan Maris ɗin shekarar wato 2023. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya koka akan yadda ake ci gaba da samun labaran bogi, wanda hakan barazana ce ga demokradiyyar Najeriya. Shugaban ya yi gargaɗi akan ƙirƙirar labarai da kuma yin labari tare da karkata wani ɓangare guda, wato wanda ya kira hakan a matsayin gagarumar barazana ga ƙasar. Muhammadu Buhari ya yi wannan gargaɗi ne a cikin saƙon bidiyo da ya gabatar a taron saka hannun tabbatar da zaman lafiya wanda aka gudanar yau a Abuja. Shugaban ya buƙaci 'yan takara da su kaucewa duk wata hanya da cin mutunci ko tunzura mutane yayin yaƙin neman zaɓen su. Sannan ya yi gargaɗi akan ƙaruwar yaɗuwar labaran ƙanzon kurege da kuma cin mutunci. Ya ce labaran ƙage na iya harzuka jama'a tare da yi wa demokaradiyyar Najeriya barazana. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta ce har yanzu akwai ma'aikatanta guda huɗu da suke hannun 'yan bindiga. Darakta a ma'aikatar wato Fidet Okhiria shi ne tabbatar da hakan, ya ce ma'aikatan sun fada komar 'yan bindigan ne yayin da aka kai hari a jirgin da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Ya ƙara da cewa akwai wasu masu taimakawa ma'aikatan jirgin ƙasan waɗanda ba a gansu ba har zuwa yanzu. Sai dai ya ce gwamnatin tarayya na yin duk mai yiwuwa domin ganin an kuɓutar da mutanen ba tare da wani abu ya same su ba. Sannan hukumar kula da jigilar mutane a jirgin ƙasa bata koma bakin aiki a titin Abuja zuwa Kaduna ba har sai an tabbatar da ingantaccen tsaro a hanyar. Kuma gwamnatin ta kafa wani kwamiti wanda zai duba tare da samar da hanya da za a bi domin samar da ingantaccen tsaro a hanyar. Tun jami'an DSS suka kama Tukur Mamu wanda kike shiga tsakanin gwamnati da mutanen da wato da 'yan bindigan da suka sace matafiya a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna bisa zarge-zarge da suke yi a kansa, har ma kotu ta ba su damar ci gaba da tsare shi na tsawon kwanaki 60. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Ko ku ba mu labarin wato ko ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Twitter @Matashiya. Ko karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilai a Najeriya ta ce akwai yiwuwar sake ɓallewar annobar cutar Ebola a ƙasar. Majalisar ta yi wannan bayani ne a yayin zaman da ta gudanar yau Alhamis a Abuja. Guda cikin mambobin majalisar, Dachung Bagos, shine ya gabatar da ƙudurin a madadin sauran 'yan majalisar tare da kira ga gwamnati domin ganin ta ɗauki matakin gaggawa a kan lamarin. Majalisar ta ce akwai alamu na fuskantar cutar, wato na fallatsar cutar Ebola a Najeriya, sakamakon yadda take ci gaba da yaɗuwa a wasu ƙasashen Afirka. A cewar majalisar, Najeriya na iya fuskantar barazanar bazuwar cutar la'akari da yadda cutar take yaɗuwa a ƙasar Sudan ga kuma ƙarancin rigakafin ta. Majalisar ta buƙaci hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, da su tabbatar sun saka idanu wajen tantance mutanen da ke shige da fice a Najeriya domin kiyaye fadawa hatsarin cutar. Sannan ta ce akwai buƙatar hukumar NCDC ta shirya ƙwarai domin ganin an yi wa tufkar hanci kafin bazuwarta a Najeriya. Dakarun rundunar sojin Najeriya sun bazama neman 'yan bindigan da suka kai wa jami'an su hari a jihar Anambra. Ana zargin sojoji biyar ne suka rasa rayuwarsu a yayin da wato aka kai musu harin kwantan bauna a Umunze ta jihar Anambra. Harin da aka kai jiya Laraba a kusa da babbar kasuwar Nkwo, babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Duk da cewar ƙungiyar IPOB masu rajin ɓallewa daga Najeriya tare da ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra na da ƙarfi a jihar, amma ba su bayyana cewar ko su suka kai hari kan sojojin ba. Gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da faruwar hakan tare da shan alwashin kamo waɗanda ake zargi domin ganin sun fuskanci hukunci. Gwamnatin tarayya dai ta ce nan da watan Disamban shekarar da muke ciki za ta tabbatar an kawo ƙarshen dukkanin ta'addanci a faɗin ƙasar. Wata kotun majistare a jihar Oyo ta aike da wani matashi mai shekaru 20 gidan gyaran hali bisa zargin yi wa wata mata mai shekaru 40 fyaɗe. Alƙaliyar kotun SA Adesina ce ta aike da matashin mai suna Wasiu Tawfiq gidan gyaran hali domin ajiyarsa har zuwa ranar 24 ga watan Nuwamban shekarar da muke ciki. 'Yan sanda sun bayyana wa kotu cewar matashin ya yi wa matar fyaɗe, sannan ya sace mata kuɗinta ₦7,500 da kuma kaya kimar kuɗi ₦5,000. Matashin ya aikata laifin ne a ranar 18 ga watan Satumban da muke ciki a Omi Audio da ke Ibadan. Laifukan da ake zarginsa da aikatawa sun saba da sashe na 355 da sashe na 358 da kuma sashe na 390 na kundin manyan laifuka na jihar da aka samar a shekara ta 2000. Alƙaliyar kotun ta baiwa 'yan sanda umarnin aike da takardar korafin zuwa sashen shari'a na wato na jihar tare da jin wato tare da neman shawara a kai. Sannan ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan Nuwamba domin fara sauraron shaidu. Masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.